Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sannan mun sake saduwa cikin wannan channel mai tara albarka, wato Pro Explorer. Kamar wancan bidiyon na farko, mun yi magana akan yadda ake tsara ainihin timetable. To, yau za mu yi magana dangane da ainihin list. Menene list? Saboda akwai tag da muka amfani da shi a cikin ainihin table, to ya kamata a ce mun san tag ɗin nan. To, wannan tag ɗin, akwai tag na ainihin list. Abinda list, tag ɗin list ya kasu kashi biyu. Akwai order list, akwai unorder list. Guda biyu ne list ɗin. To amma kamar da kuke kallo dai, na riga na muku bayani dangane da wannan tag ɗin. Nan za mu yi rubutun mu yana iya fara daga nan misali. Misali, muna da two types of list, muna da order list and unorder list. To, menene order list? Menene unorder list?
Wato na ce muna da two types of list. Misali, types of list. Bari mu sa H4. Type of list. Sai muna da unorder list. Unorder list. To, wannan shine list ɗin, types of list wanda muke da su. Muna da order list, muna da unorder list. Za mu goge wannan abu. Mun sa space ne ya riga ya shiga. To, wannan su ne guda biyu, order list da unorder list, wanda muke da su. Za mu ga ake yin order list, ya ake unorder list. To, bari mu goge duk tags nan gaba ɗaya saboda ba za su yi mana amfani ba yanzu. Amma a tutorial na gaba za su yi mana amfani da muka fara amfani da CSS. Na so mu yi magana akan nav, mu yi design ɗin nav, mu sa mashi kala da sauransu. To, ya zama dole sai mun fahimci menene list sannan za mu iya yi. Da farko mun ce akwai list, unorder list. Bari mu sa H1, H2, unorder list. Order list. To, wannan riga na sa shi haka, amma anan muna so in muna so ya koma a tsakiyar rubutu, muna iya sa mai, misali muna iya amfani da center nan gurin. Center. Sai mu goge wannan saboda mun riga mun rubuta shi. Sai mu maido center mu nan gurin. Closing tag na center. Misali. Kun ga ya dawo mana a center. Tun kana son ka rubutu a center haka za ka mashi. To, mun ce guda muna da order list, muna da unorder list. Mun ce order list. Abin da magana shine order list yanzu. Order list shine na fara da ainihin tag ɗin shi na fara da O O L. Shine ainihin tag ɗin order list. To, To anan da mun zo nan gurin wajen, sai mu sa li, shine ainihin tag ɗin da lokacin da muka yi table mun yi amfani da li ɗin nan, tag ɗin nan. To ya kamata a ce mun san menene yake nufi wannan order list da unordered list. To order list, idan muka buɗe ainihin open tag ɗin shi, za mu fara da OL. Shi kuma unordered list za mu fara da UL. To amma nan mun fara da OL, shine order list. Misali sai mu sa HTML na farko kenan. Sai mu ƙara buɗe tag ɗinmu li, sai mu sa misali CSS. Sai mu ƙara buɗe tag ɗinmu. Ba wani abu ne mai wahala ba wannan. Sai mu sa misali, bari mu sa Python. Sai mu ƙara buɗe wani misali. Muna iya sa misali, muna iya sa JavaScript. JavaScript. Muna sa JavaScript. Idan muka play ɗin shi, za ku ga yadda zai bamu. Kun ga ya bamu, ya yi mana number ɗin shi, number 1, number 2, number 3. To wannan shine order list. Zai ma number. Ya yi ma number. To bambancin su shine, misali bracket, bari mu sa center yadda muka yi wancan. Center, sai mu sa h1 ɗin ko h2 ɗin. Na sa wannan don abin da muka yi baya a ɗan fahimci yadda abin yake tafiya. Sai mu sa h1, h2, mun sa h2, sai mu sa on order, unordered list, unordered list, unordered list. Inda mun play ɗin shi a haka, kun ga ya hidda mana unordered list. Mun yi order list gashi nan, za mu yi unordered list. Ya kamata ace mutum ya fahimci wannan saboda wajen yin table ɗin nan da su aka yi amfani wajen yin table. To a nan gurin sai mu yi amfani da UL tag, za mu yi amfani da wannan tag ɗin. To nan za mu yi amfani da the same tag na ainihin order list. Sai mu buɗe tag ɗin li gashi nan, sai mu sa misali, nan bari mu sa mishi HTML ɗin. Next, sai mu ƙarasa again, sai mu sa CSS again. Nan ma za mu ƙarasa, sai mu sa Python. Again, nan ma za mu zo mu sa JavaScript. JavaScript. To idan muka lura sosai, idan muka play ɗin shi haka, ga ya hidda mana shi. To kun gane bambancin su? Bambancin su da wannan da wancan shine wannan order list, unordered list bai ba mu number. To unordered list, muna amfani da unordered list wajen yin ainihin nav, wato nav menu. Yadda ake ƙirƙirar menu, abin da ake cewa menu, kuma misali website, duk website za ka ga akwai wasu bar bar, ko in ce akwai bar daga sama. Idan ka taɓa bar ɗin nan, zai ɗan buɗe ma wani menu. To wannan yadda ake yi shi, ana amfani da unordered list ne.
In kana so ka listing ɗin abu, ka kawo su da yawa, misali ka kawo kaza number one, number two, ana amfani da ainihin order list. In kuma ba ka son numbering ɗinsu, shine za ka yi amfani da unordered list. To wannan shine a taƙaice abin da ake ce ma list. Na ce mana two types of list, ga su nan two type of list mun kawo. Shi yasa na kawo muku misalansu, ga su nan. Idan muka zo a darasi na gaba za mu yi amfani da su, dole da su za mu yi amfani wajen yin ainihin nav. Nav tag za mu yi amfani da shi wajen ƙirƙirar menu. To amma ya zama dole mu san wannan ɗin kafin mu je wajen yin wannan abu ainihin menu ɗin. Dole da su za mu yi amfani wajen ƙirƙirar ainihin yadda ake ƙirƙirar menu. Yanzu misali bari muku misali menu yau kamar wannan baba ɗin, gashi na taɓa shi. Kun ga ya buɗe mun. To yadda ake ƙirƙirar wannan, gashi an yi listing ɗinsu, ga su sun taho. Ga Q&A, ga post, ga ORGS shine organization suke ne, ga challenge, ga menene. To wannan an ƙirƙire shi ne da order list, unordered list. To wannan shine ake cewa menu. Kuma za ka ga sun jera kamar yadda HTML ɗin nan da run ɗin nan suka jera, za a jera su. To su ma ana amfani ƙirƙirar su ne da ainihin order list. To wannan shine ainihin abin da ake ce ma ainihin yadda ake ƙirƙirar list. Shine ainihin list wannan. Muna amfani da OL wajen order list, muna amfani da UL wajen unordered list. To wannan shine kawai bambancin su. To kada ku manta dai muna da class class. Muna da class na HTML, muna da class na CSS, muna da class na Python, muna da class na JavaScript, muna da class na database. Ga mai buƙata yana iya mana magana. Sannan kuma za mu sauke ainihin link ɗinmu na WhatsApp link ɗinmu a ƙarƙashin wannan YouTube ɗin channel ɗinmu. Sannan kuma za mu sa phone number, duk mai buƙata yana iya tuntuɓar mu. Kuma sannan yana so ya jona ainihin WhatsApp ɗinmu zai iya jona, kuma is free. Za ka iya magana, za ka iya tambaya duk lokacin da ka ga dama.